Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ni da Boss, kashi na 15. Kwankwasa ƙofa na ji, na miƙe na je na buɗe ƙofar falon. Saratu ce da turan abinci. Na karɓa na kai dani na ajiye. Na yi ya ƙoƙari ya tashi amma ya ni kuma yunwa nake ji. Kawai sai na miƙe na je dani na zauna na ɗau plate. Na zuba abinci. Har zan kai baki sai kuma na dakata. Kawai ji na yi zuciyata bata aminta da abincin ba. Na ajiye na miƙe. Juyawa ne sai na kamar inuwar mutum ta ƙofa. Na ƙura a ƙofar falo ido, lokaci ɗaya tsoro ya kama na miƙe cikin ƙarfin hali na fita. Ban ga kowa ba. Har na jiyo zan koma sai na hango tare ta shige kicin ɗin falon ƙasa da sauri. Ƙura a ƙofar kicin ɗin ido ne sai kawai na koma ciki. Firiji na buɗe na ciro bobo kusan guda bakwai na zauna. Na sha. Duk wanda na sha sai na ajiye roba ta gefe. Allah ya gani don yunwa nake shan sa ba don daɗi ba. Har mamaki nake yi yanda yake shan sa kamar abinci. Sai da na ɗan ji na ƙoshi na miƙe na koma falo na fara kiciniyar kunna TV. Aiko na share kusan minti 30 ina fama kafin tibin ta kawo. Remote na ɗauka na fara canza channel. Da na kai Bollywood ne ya tarar suna wani series. Duk yanda na so in gane kan fim ɗin kasawa ne don Larabci suke. Ni kuwa ba Larabci na iya ba. Canja ne na kamo Arewa 24. Nan na ga suna yin wani fim. Ban ma saba da kallon ba don gidanmu ba TV ce da shi ba. Ko akwai ma ban da wannan lokacin. Kawai ina da na na har na kamo channel ɗin da ake karatun Alƙur'ani. Nan na ji ƙira'a na tashi, sai na ji nutsuwa na saukar min, na ƙara volume na kalla agogo. Na ga lokacin ƙarfe 9:09. Miƙewa ne duk da ba bacci nake ji ba na shiga ban ɗaki. Ban ɗaki na shiga na je na yi wanka tare da yin alwala. Fitowa ne ina kallon sa sai juyi yake yi. Ƙarasawa ne gun akwatunan da na gani sababbi. Budewa na shiga yi, a na hudun ne na kayan bacci, na ciro wata doguwar riga. Na saka, ta kai min a ƙasa kuma bata bayyana sirrin jikina ba. Na ɗauki hula na sa tare da fesa turarruka. Zagayawa ne can ɓangaren na kwanta. Kallonsa nake, daga fuskarsa na gano baya jin daɗin baccin. Dafa kansa ne na yi mishi addu'a sannan na shafa masa. Bayan mintuna da ba su wuce 5 ba na ga ya fara gumi. Sai haki yake yi cikin baccin kamar wanda ya gudu. Daga ƙarshe kuma ya fara sauke ajiyar zuciya sai kuma ya fara munshari. Alamun baccin ya fara yi mishi daɗi. Ajiyar zuciya na sauke. Duk da na yi baccin rana sai na ji ba na jin baccin nan, na ɗau wayarsa babu ki a jiki. Hakan ya sa na shiga WhatsApp na fara bin chatting ɗin. Na wata duk da ya bala'in jan hankali na da roƙonsa take so ta. Sai na ji raina sosa sosai ne ta jan tsaki na ajiye wayar. Bayan na yi blocking ɗinta na yi deleting ɗin number. Ina tunanin me ya hana yi blocking ɗinta tun farko shi mai wayar. Na ga kusan ƙarfe 11 ban yi bacci ba sai tunanin mami ya faɗo min. Na miƙe na fita domin zuwa dubo ta. Gidan tsid alamun an yi bacci, wutar falon ƙasa ma an kashe ta. Ɓangaren mami na shiga straight, wutar ɗakin ta a kunne take. Haka TV ma na aiki. Ganin ta ne a kwance saman kafet tana bacci. Da mamaki na karasa ni mamakin ganin ta cikin shigar ɗazu. Da girma an ta yi sallah. Na fara ƙoƙarin tashin ta amma ta ki tashi. Na gaji na bar ta ne mata da na fara shafa mata. Na shiga bedroom ɗinta na ɗauko fulo na zo na gyara mata kwanciya. Ina mamakin duk wannan abin da nake bata motsa ba. Dan ba din na ji tana numfashi ba sai in ce mutuwa ta yi. Ruwa na ɗauka ita ma na saka mata karatun Alƙur'ani na kashe mata wuta na fito. Tafiya nake ina mamakin abin da ke samun uwa da ɗan nan. A lokaci ɗaya gaskiya akwai abin da ba daidai ba. Ɗakin na shiga na kwanta don lokaci ɗaya na ji wani bacci ya lulluɓe ni. Ina zuwa na kwanta na kuma mance in ya da kwanciya bacci kawai ne. Ƙarfe 2 wannan lokacin shi ake cewa tsakiyar dare, a daidai wannan lokacin da bayan Allah ke bacci wasu miyagu ke tashi domin aiwatar da mugun nufi.
Boka ne yake tsaye sai sama da ƙasa yake yana kiran sunan Jalila, amma ta ƙi bayyana. Shi fa alwashi sai ya ga bayanta. Gashi nan ta bata mai yaki gabaki ɗaya. Shawwal ɗin ma da ke amsa masa kira yau shiru. Har ita mamin ya tura aljani amma sun dawo jikin sako ne. Ya ta ƙoƙari bai yi bacci ba, yana da Allah ya sa ta tashi fitsari. In har ta shiga zai yi nasara, don ya san ba lalle ta tsallake alwala ba, daga ban ɗakin za a yi nasara. Aiko wajejen 3:30 ta miƙe saboda fitsarin da take ji a cikin magagin bacci. Ta sauka daga nan tana tsaki don fitsarin ya katse mata baccinta. Da yake bacci na ido na ko da ba ta ba ta shiga, aiko lokaci ɗaya kanta ya mugun sarawa, tsoro ya rufe ta. Haka ta zauna a three-seater. Can kuma dai ta ga ba za ta iya daurewa ba, ta tashi ta koma ban ɗakin. Ta gama yin fitsarin, ta yi tsarki, ta yi flushing ɗinsa, za ta fita kowa sai ta ji kamar santsi ya ja ta. Ai kuwa jina ne na faɗa a ƙasa. Ina ko salati babu a bakina, sai wata ƙara da na saki. Hannu na kai baki na ga jini yana zuba, kuka nake. Fara ƙoƙarin tashi ne amma jiki na yayi nauyi, sai kuma na ji kamar an shauɗa min bulala. Nan na kuma sakin ihu da sai da gidan ya amsa kowa, amma abin mamaki babu wanda ya motsi. Da gaza da na iya fita daga ban ɗakin, kuguna kamar zai fita. Haka na zauna kasan gado ne sai ta fuskata da ke yi min raɗaɗi. A zaune na kwana, ina zaune ba inda bai kumbura ba a jikina, bakina ko duk da ban kalli madubi na san ya kai get irin jin kumburinsa a jikina. Miƙewa ne ina jan kafa na shiga banɗaki ne alwala na fito na ƙarasa gadon. Ba inda baya mun ciwo. Nan na fara tashin sa. A zuciyata ina wannan mutumin ya iya bacci. Wannan masifa har ina mutum ya ta bacci kamar kasa. Da ƙyar tashi, da yake na kunna wuta akwai haske, muka kalli juna. Sai ya sake buɗe idonsa da kyau, da sauri na kau da kai. Sai ya tashi zumbur ya kama hannuna ya jawo ni ya kura fuska ta ido. Irin cikin mamakin nan. Ya ɗau tsawon lokaci yana kallo na, ni ko na san ba alkhairi ne zai biyo baya ba sai tsiya. Nan na ɗaure fuska, hakan ya ƙara fuska ta mugun muni. Sai ya kyalkyale da dariya. Cikin muguwar dariya ta riƙe ciki ya ce, waye miki wannan aikin? Ni da buɗe baki ma wahala yake mun, bare yi magana, kawai sai na fashe da kuka. Tun yana dariya har ya ja ni ya fara lallashi. Da ƙyar na iya cewa zamewa ne a banɗaki, kuma daga nan na ji kamar an zuba mun bulala. Gaskiya gidan nan naku akwai aljanu wallahi. Aljanu fa jefi jefi. Sai kirkilewa ya da dariya. Hakan ya sa kuka na ya karu, sai ya shiru ya ce, haba Hajjaju. Aljani kuma ke dai kin faɗi, kuma ina mamaki me zai tayar da ke a banɗaki, sai dai yan silifas ne. Na zauna a saman gadon na ce, je ka kai alwala ka fito mi sallah kafin lokaci ya wuce. Ya ce oke. Har ya kai ƙofar banɗakin sai ya ya ce, sannu, to bari mun yi da sallah sai in matsa miki wajen da ruwan zafi ko ya haƙuri. Sai na ji sanyi a raina. Nan ya shige, bai jima ba ya fito ya buɗe wardrobe ya fito da jallabiya. Ya zura dama na shimfiɗa abin sallah, ya ja mu sallah. Muna idarwa zai kwanta, na ce, malam azkar zami. Ya ce mm. Duk inda na kai ga na ci haƙura ne, sai ni kaɗai ne azkar ɗina. Ina zaune har 7 sai na fara tashin sai ya buɗe ido, na ce, za ka makarfa a ofis. Na kalle na lura dariya ke gimtsewa amma ya kasa, sai da ta sabuce masa ya ce, bakin ki fa ya kusa kaiwa Legas. Ni da zuba mai ido ne ban ce komai ba dan takaici. Ganin kallon sa kawai nake ya sa shi miƙewa ya shiga ban ɗaki, sai gashi ya fito da ruwa a roba haɗe da tawal. Ya ajiye a gabana ya saka tawal ɗin ya ce bari ya ɗan huce. Sai da ya ɗan huce ya kai hannunsa kaina ya kama hannun da ya riƙe towel ɗin ya kai bakina ya fara matsa min cike da kulawa. Zafi na ji sosai zan kauce, ya ce ya haƙuri ki daure, bana son ganin kumburin nan ko kaɗan, ki bari in ɗan daddanna miki zai sace, ya haƙuri. Irin lallamin da yake min ya sa na ɗan daure.
Yana danna mun, ni kuma na ƙura mai ido har ya gama ban sani ba. Sai da ɗan tafa hannunsa sannan na firgita. Ya sakar min murmushi mai ƙayatarwa. Ya ce, ya dai Hajjaju? Kawai da kai ne yana turo baki ya ce, gafa bakin a ture kuma kike ƙara turowa. Duka na kai mai ya miƙe yana murmushi. Ya ce, to ya abin zai kasance ne? Za ki koma ofis ne ko kuwa? Miƙewa ne na haye gado na kwanta ban ba shi amsa ba. Ganin ba zan ba shi amsa ba ya sa ya shiga ban ɗaki yawan kaya fito da waje towel da wani ƙarami a wuyansa. Ta madubi ya kalle ni, ni ma shi nake kallo, amma ganin mun haɗa ido ta madubin sai na saurin juyawa. Murmushi ya ce, ai na ganki. Ya mutsa fuska na yi, ya zauna a kan ya ɗau mai ya shafa. Ya ce, kin san me? Girgiza kai ne. Ya ce, na daɗe da daina jin daɗin bacci irin na yau. To wai ma ina kika kwana ne? Na ce oho. Zaro ido ya ce, ba za ki gaya wa ina kika kwana ba? Sai kuma ya kai hannunsa bakin sa ya toshe yana dariya. Ya ce, bakin nan naki dai wallahi sai a hankali. Kallonsa nake sai ya ce na yi. Kallonsa nake yi na kasa magana domin na ga yadda sa a kaina ya yi yawa. Shi ko ci gaba da shafe-shafen sa ya gyara gashinsa bayan ya shafa mishi mayuka. Sannan ya miƙe ya ce, Hajjaji, ba za a ba miji kayan da zai sa ba? Murguda baki ne na juya masa baya. Ya ce, oho dai ke kika ji zafin. Ai kamar ko ya san na ji zafi, shiryawa ya ce haɗaɗɗiyar rigarsa. Cikin haɗaɗɗen kayansa wanda ya mugun kyau, sai ya koma ya duba kansa wanda ya sha gyara. Cikin ɗage gida ya kalle ni ya ce, ya kiya gani baby? Taɓe baki na yi, ya murmushi. Ya haɗe wasu takardu cikin jakarsa ya zo har wurin gadon ya zauna a gefe. Ya ce, in samu wata fiye ɗin ne? Na ce wata. Ya ce yes, wata ilan aure ta ita ma. Na ce za ka iya samo ta ai. Na bar aikin, za ka iya zuwa ka samu wata yallaɓai. Za ka iya yin duk abin da ka ga dama yanzu. Ni dama boss ɗin wannan ma'aikatar ya bani offer, ka san yallaɓai Aminu tun da muka je meeting ɗin. Ka tuna mun yi exchanging ɗin number. To ya mun alkawari in ya zan da ɓangaren shi da aiki zai ruɓanya min akan salarin da ake biya na. So ka nemi wata kawai. Na ƙara ina kallon fuskarsa. Ai ko sai dariyar fuskarsa ta ɓace ɓat. Ya haɗe fuska ya miƙe ba tare da ya ce komai bai fara tafiya. Sai da na ga ya kai ƙofa na ce, sai ka da yallaɓai. Allah ya ba da sa'a, amma fa ba kai breakfast ba. Da kamar ba zai amsa ba sai kuma ya ce, zan yi a ofis. A jiya zuciya na sauke, ko ba komai ni ma na yaba masa magana. Bacci ne mai nauyi, ban farka ba sai wajen 12. Na ɗau wayata na ga tarin miss call. Ban da kati don haka bif na yi, sai ko gashi an kira da wata namba ba suna. Ina ɗauka na ji har yanzu dai. Na ji an ce har yanzu dai kai na bisa wuya na dai. Shiru na yi domin har yanzu jikina ban ma san ta yadda zan fassara shi ba, wani irin ciwo yake min. Cikin sanyin jiki da jin ciwo na sayar labai ya ayyuka. Ya ce, lafiya lau, ya jikin naki, ya kike ji yanzu? Cikin shagwaba da ni kaina ban san na iya ba na ce, wallahi jikina duk ciwo yake min. Sai kuma na fashe da kuka. Sai kwantar da murya ce, ya haƙuri ki daina kukan nan. Ina ga zan turo likita sai ta duba ki. Ƙara turo baki ne na ce, a ka bar shi kawai. Ya ce, ya za a bar shi? Gashi meeting zani da na dawo na gashi meeting zan je yanzu, na dawo na ƙara gasa miki. Ko in bar meeting ɗin ne? Na ce no, kawai ka je. Ka je, insha Allah komai zai daidai, Allah ba da sa'a. Ya ce amin. To ki ma alkawari za ki gasa wajen da kanki. Na ce zan yi. Ya ce okay, sai na dawo. Muna gama na ajiyewar ina wani irin murmushi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.